Na daɗe ina ƙasar Sin, amma yadda wannan ƙasa ke samun saurin ci gaba a fannoni daban-daban yakan burge ni. A duk lokacin da na ziyarci wani ɓangare na ƙasar, nakan ƙaru. Ku kasance cikin shirinmu na Kwaɗon Baka maganin mai ƙwalama. A shekarun baya-bayan nan, fasahar zamani tana canza tsoffin masana'antu da zaman rayuwar jama'a cikin sauri a ƙasar Sin. Yau ku biyo ni mu je wani ɗakin cin abinci na zamani da ke nan birnin Beijing.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa a cikin wani sabon shirin Kwaɗon Baka. Sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. To a yau na zo wata unguwa da ake kira cibiyar kasuwanci wato CBD da ke nan birnin Beijing. Ko kun san bambancin da ke tsakanin ɗakunan cin abinci irin namu na gargajiya da kuma ɗakunan cin abinci na zamani masu amfani da mutum-mutumi? To a yau ku biyo ni domin mu tantance bambancin tare da ku.
Masu kallo, yanzu na iso ɗakin cin abinci na zamani. Kafin mu ɗanɗana abinci mai daɗi da ƙara fahimtar fasahar zamani, za mu fara ne da jiran tebur.
Wannan ita ce lambata ta tebur da kuma lambar layina. Da haka abu mai wahala kawai shine in ɗauko wayata, in ɗauki hoton wannan QR code, zan samu dukkan bayanan akan wayata. Idan lokacina ya yi za a kira ni. Don haka zan tafi yawo in je in duba wasu abubuwa masu ban sha'awa, kuma ba zan rasa teburina ba.
Mutane masu yawa na cin abinci a ɗakin cin abincin. Da zummar samar musu hidima mafi nagarta, ana samar musu ruwan shayi da kayan ƙwalama kyauta, har ma da gyara musu farce duk a kyauta. Lallai wannan ɗakin cin abinci ya wuce zatona sosai. Bayan na ɗan jira kaɗan, na shiga wannan ɗakin cin abinci. Daga shiga ta cikin ɗakin cin abincin, sai ga hotunan bidiyo daga dukkan fannoni har digiri 360, wanda ya ja hankalina. Ga wasu taurari a cikin sararin samaniya da kuma kyakkyawan gandun daji. Ma iya cewa ina cikin wata duniya mai ban mamaki.
Masu kallo, wannan ɗakin cin abinci na zamani yana samar da irin abincin da na fi so na Sinawa, wato hot pot. Ga shi dai ɗakin cin abinci ne na zamani. To, ko yaya ɗanɗanon abincin yake? Bari in ɗanɗana in ba ku labari. Sai dan. Oh, sister, thank you. Lallai ɗaki ne na cin abinci irin na zamani, wato na'ura iPad ta maye gurbin irin takarda ko kuma a ce littafin da ake zaɓar abinci a kai. Kuna gani, don haka yanzu zan zaɓi irin abincin da nake so. Yeah, spicy. Mushroom soup. Na ji labarin cewa a wannan ɗakin cin abinci yanzu saboda na'ura idan na zaɓa za su iya adana bayanai na, saboda idan na zo na ƙara zuwa a wani lokaci ba sai na ɓata lokaci ina nema ba. Ƙila sai dai in ɗan yi wasu sauye-sauye, amma za su adana bayanai na. Don haka bari in zaɓi abubuwan da na fi so saboda idan na dawo kada in sha wahala.
Za a samu bayanan kayan abincin da aka yi oda a ɗakin rarraba kayayyakin abinci. Hannayen inji masu sarrafa kansu da injinan rarraba kayan abinci sun fara aiki nan take. Suna rarraba kayayyakin abinci daidai da buƙatar kowane mai cin abinci. Ana rarraba kayayyakin abincin duka a cikin wani rufaffen ɗaki. Hannayen inji ne suke adana kayayyakin abincin da jigilar kayayyakin abincin. Mutum-mutumin inji masu kyau kuma suna aikin kawo mutane abincin da suka yi oda.
To yanzu na riga na yi odar abinci kala-kala. Abin da ya rage shine in jira in ga yaushe zai zo. Don haka ina ganin zan saka timer a kan wayata in ga minti nawa zai ɗauka a kawo min abinci daga wannan ɗakin cin abinci na zamani.
Bari mu gwada. Gashi nan na fara. To ga duka abincin da na yi oda nan sun iso cikin ƙasa da minti 2. Duka abin da na yi oda mutum mutumi ya kawo min cikin ƙasa da minti 2, wanda a baya yakan ɗauki bil'adama mintuna 10 wajen yin wannan aiki. Kuma kafin a kammala sai mutane uku zuwa huɗu sun sa hannu, wannan ya kawo, wannan ya kawo, haka ake yi. Gashi mutum mutumi ya kawo sauƙi.
Ruwan na buƙatar lokaci kafin ya tafasa. Bari mu yi magana da mutum-mutumi mai kyau.
麻烦让一下，人家急着赶路，我要干活的，不干活我就得失业了。
Saboda na'urar sensor da ke jikin wannan na'ura, babu karo, babu zubewar miya ko kuma wani abu. Saboda sensor yana sanar da shi cewa akwai mutum a gaban shi ko kuma zai ci karo. Don haka babu buƙatar a ce wai ana tsoron wani abu ya zube ko kuma ya zubar da abinci ko kuma ya yi karo da mutum. Kun ga da yadda muka yi, ya tsaya ya kasa wucewa saboda ina tsaye a gabansa. To ga kayayyakin abinci nan dai kuna ganin su kowanne da kyansa kamar yanzu aka tattaro. An ce dama kowanne abinci ana adana bayanansa daga inda ya samo asali da lokacin da aka gyara da lokacin da aka adana. Idan kuma abinci ya wuce sa'o'i 48 a ajiye ba a yi amfani da shi ba, to ya zama bola, ba za a yi amfani da shi ba. Wannan ne karon farko da zan ci abinci a ɗakin cin abinci irin wannan na zamani. Don haka cike nake da tambayoyi da kuma mamaki game da yadda ake tafiyar da irin wannan ɗaki. Yanzu zan taɓa in ji ko hidimomin da ake bayarwa na zamani sun yi daidai da ɗanɗano, ko ɗanɗano ya fi hidimomi mamaki, ko kuma hidimomi ne kawai abin mamaki banda ɗanɗano. Ku bari in ƙara ci tukuna in ba ku labari. Wannan miyar riɗi ne da shi ake cin hot pot. Gaskiya komai ya yi daidai, komai ya yi daidai, ɗanɗano ya samu maki, hidimomi sun samu maki, fasaha abin mamaki ya zarce tunanina. Amma ko menene ra'ayin sauran mutanen da ke cin abinci a wannan ɗakin cin abinci? Zan so in ji ra'ayinsu game da irin wannan fasaha da aka haɗa da abinci.
就是今天第一次来到这样的一个餐厅哈，首先从这个视觉上，还有跟朋友就是一起来嘛，就感觉特别新鲜。然后第二个的话，感觉也非常富有这个神秘感，很棒的一次，这个就餐体验吧，我觉得。
完这边机器人跑的话，我家小孩追着一直玩，完这些个环境什么的也是第一次见，以后有机会的话还会再来。
就餐体验还挺好的，拍了很多科幻感的照片，然后还拍了机器人，觉得挺有意思的，然后照片也挺好看的。第一次来这家店。
To a nan nake kawo ƙarshen ziyarata a wannan ɗakin cin abinci na zamani. Menene ra'ayinku game da irin wannan ɗakin cin abinci da ke amfani da mutum-mutumi? Ni dai a wajena haɗa fasaha da abinci babban ci gaba ne ga bil'adama, amma menene ra'ayinku?
Ci gaban fasaha ya rage kuɗaɗen da ake kashewa da kuma kyautata yin aiki. An fitar da mutane daga ayyuka masu wahala da sarƙaƙiya. Don haka, ƙarin ma'aikata za su biya buƙatun kowane mai cin abinci, za su samar da hidima mai kyau. Ba abinci kaɗai ake samarwa ba, ana ba masu cin abinci kulawa. A ganina, nan gaba ba da daɗewa ba, za a ƙara amfani da fasahar zamani a zaman rayuwarmu. To masu kallo, sai mu zuba ido tare.